Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Ruwan Jakara, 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 ruwan Jakara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
‘Yan mata, ina gajiya? Ya gari, ya hutu, ya jin daɗi?
Lafiya ƙalau wallahi.
Shine da Allah, da a ina kike ko?
A nan kusa nake gaskiya, ba nisa. Da ka zagaya nan bayan layi ka ce a gidan Malam Dauda, insha Allah da ka je za a nuna maka gidanmu.
Ok, na san gidan ƙwarai kuwa. Masha Allah. To dama dai abin da ya sa gaskiya na biyo ki, gani ne ba zan iya zaluntar kaina ba. Saboda na ga kin yi kuma kin min har ga Allah, har cikin raina. To kin ga ba zai yi mutum ya ga abin da yake so ba kuma ya zalunci kanshi. Shi yasa na biyo ki ko zan samu dama daga gare ki. Da Allah, ya sunan ki idan ba za ki damu ba?
Sunana Fatima.
Fatima, babban suna ko, sunan kanwata kenan. Sunan yayi daɗi wallahi. To ni sunana Abbas.
Nice name.
Eh, kuma nan gidanmu ni ma yana nan baya haka.
Ruwan Jakara, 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 ruwan Jakara.
Na gode.
A lafiya gomiyar mata ta goma sai dubu ta taru.
Gaskiya ne, daga ina haka?
Wallahi daga nan bayani na dan zaga shi na ce bari in biyo ta da ce kuma gashi kuma mun haɗa a hanya.
Gaskiya ne, Kuna hutawa gaskiya ne.
A hawa dai.
Ka gaya ma oganka kuma mai gidanka. Ina yin shi, amma rabi.
Rabi?
Ka gaya mishi.
Shikenan, wannan saƙon kamar a kunnensa.
'Yan mata, a ce in biyo ki in ta miki magana amma kin ki tsaya ki saurare ni.
Ni ma abin da na gani kenan.
Wai baki gane ni ba?
Ban gane ka ba.
Ni ne fa wanda kwanaki a can kika fito na ce ki shigo mota in rage miki hanya saboda ba ya girman ki ba ne yadda Allah yake ki dinga takawa da kafarki. In baki manta ba har kika ce min maman ku ta aike ki ko ki siyo cingom ne ko wani abu.
Ok, ina jin ka.
To ai ni ne. Amma ni yanzu abin da nake so da ke, mu tsaya a waje muna tattauna duk ba daidai ba ne.
Gaskiya dai ba daidai.
Ni dai alfarmar da nake nema, ni zan baki namba ta ki kira ni ko kuma ke zaki bani taki in kira ki.
Eh mana.
Sai dai in baka tawa. Don sauri nake yi ne shi
Ba ni. To ba ni. A'a, Allah na tuba. Ni da nake buƙata, ina karamar waya ta ne. Me ye namba?
081.
Na sa.
22.
Na sa.
88.
Na sa.
22 99. To, bari na shige kawai. Kai kake kira na?
Ni ne nake kira.
Shikenan.
Shikenan, ba matsala.
Bari na shiga gida.
To na gode.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara.
Yau fa kwana 3 mai gida bai yi magana ba. Mai gida, don wannan ya kadimi manzan tsira, ka gaya mana me yake damunka, don kwana 2 mun kasa gane kanka.
Wannan abin iya damuna, amma mai gida ina so ka bani dama. A awa ɗaya wannan alƙawari na ne, sai na kawo ma duk wata damuwarka.
Kai za ka gaya min abin da zan yi, babarka da 'ya'yanta Da mahaifinsu.
Ka ba sannu, in ba haka ba, ba kushewa sunanka ba, zan sa a haɗa ma karaga a saman bishiya, gawarka ba za ta shiga rami ba, amma zan sa ta a saman bishiya jemagu su kewata. Ka kiyaye harshenka.
Ka gani cin abincinka ya jaja ma, sai ka iya bakinka.
Bacin ran da nake ciki shine yau kwana 7 ban ba wa ƙasa ajiyar wani ba.
Abun kunya ne ga abokan taɓa aiki na na Port Harcourt da na Lagos.
In suka ji haka zata za su yi na ɗora zani.
Dariya ce za ta biyo baya. A a a a. Uffararan! Don haka, ku banni in sarara, ni kaɗai nake so in zauna. Ni kura babbar karya, ni karɗamin ban kuraye, ni kura sai da sassari, ko da sassari sai da mutum, ko da mutum sai da takunkumi, ko da takunkumi sai da sanda, ko da sanda sai da ayat jalla wa azza.
Kai! Ba na son kowa a tattare da ni, don zan iya cinye wani a cikin ku, kuma hakan ba abu bane mai kyau. Don haka ku sa na mashaya iska, ku banni ina son keɓanci.
Ku ɗaga wayan Zubairu, all of you, kowa ya tafi ya banni.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara.
Mai gida, zan biya ta gidan gona in samo manya-manyan kaji maja masu mai, garin daɗi ba kusa ba.
Hakan abu ne mai kyau Kalanzir, amma kai ma ware daga nan.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara. Kaiyo nazari, ka aikata alkhairi.
Assalamu alaikum. Fati? Fati? Zo mana. Fati, kin yi sallah kuwa? Fati, ki mai da hankalinki akan karatunki. Kin san rayuwa. Ki daina bin ƙawaye, kar ki dinga bin ƙawayen banza. Ki kula da kanki. Duk inda kika shiga, Ubangiji yana kallon ki. Saboda rayuwa ta lalace.
Haka ne Umma. Insha Allahu zan kiyaye kuma zan kula. Ke kin san ina son karatuna.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara.
Ni da nake burin in na ga na gama karatu har Maka nake so in kai ki.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara.
Baba ma in dawo da shi gida ya daina yawan wannan tafiye-tafiyen da yake. Duk da dai tafiyan da yake neman mana abinci yake zuwa, amma gaskiya daɗewan yana yin yawa. Insha Allahu zan kula.
To shikenan. Allah miki albarka.
Amin Umma. Na gode.
Ba komai.
Ni fa na gaji. Sai wahalar da mu kike kuma kin ce za ki gane ma shiru ne.
Wallahi ƙawata, ni ma ba laifi na ba ne. Na rantsi da Allah ni ma kaina ne yi zafi wallahi. Ki haƙuri. Za mu gane insha Allahu.
Ki ɗan taɓa mana ita a waya mu.
Ai wallahi bani da kati.
Waya na ba kati.
Yanzu ya za a yi?
Yanzu.
Gaskiya ne, kuma abin ya ba da ƙaye gaskiya.
Don Allah na yi ne.
Lafiya.
Ina yinin ku?
Lafiya lafiya. Ya kuke?
Bawan Allah, dan Allah dan taimaka min da wayanka, zan yi kira.
Wata kuka yi ne?
Wallahi. Salamu alaikum. Ya ne ƙawata, ya kike? Wallahi mu fa mun ɓata hanyar gidanku nan kwata-kwata, ba mu gane inda muke ba. Ok, ta layin nan? To na gode. To bawan Allah, na gode. Mun gode, sai an.
Amma dan Allah mun baki damu ko za ki samun nan baki?
Lamba ta? To.
Dan Allah ƙawata, dan bashi mu tafi, wallahi kin san na gaji, kin gajiyar da mu wallahi.
Amma na gode sosai. Suna fa?
Sunana? Sunana Salma.
Ruwan Jakara, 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 ruwan Jakara.
Malam, ya ina tafiya kana bi na, na tsaya ka tsaya, na ci gaba da tafiya kai ma ka ci gaba da tafiya. Lafiya, me kake nema a wurina?
Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara, Ruwan Jakara.
Assalamu alaikum. Umma, wa alaikum salam.
Umma.
Aisha, ina gajiya? Yau ke ce a gidan namu?
Sai Umma, Umma, ina Fatima?
Wallahi kin ga tun ɗazu na aike ta, har yanzu bata dawo ba.
Umma, lokacin makaranta fa ya fara.
To wataƙila yanzu za ta dawo. Wallahi tun ɗazu.
Umma, to kai share.
A'a ba Aisha, ke da za ki makaranta kin shirya?
Wai kafin ta ƙarasa da
Me faru, Fatima? Inna lillahi.
Me ya faru?
Wasu ne suka tare na hanya, su ne suka fitar min da wuka, suka ƙwace min waya na. Ne na basu.
Amma dai baki ji ciwo ba, Fatima?
Umma, waya na, Umma, waya na.
Yanzu me abin yi?
Ya kamata a kira Goma a gaya mai abin da yake faruwa.
Aisha, ni ba ana son kuna shiga harkan Goma wallahi.
Saboda kin ga wasu ko dai su dinga rayuwa.
Ya za a yi? Shikenan, sai ku gaya mai.
Baki ji ciwo ba?
Ki haƙuri, Fati.
Ruwan Jakara, ruwan Jakara, ruwan Jakara. Goma, goma, ka gagari.
Dan Cakwilo.
Na taimaki Goma.
Ya labari ne?
Wallahi labari gari ya yi rumfa gaba ɗaya.
Ruf.
Ruf nake ga ba hanyar fita.
To za mu yaƙi rumfan nan.
Goma, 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 ga goma, ga goma.
Ku jemagu. Ku tashi ku bani guri, zan yi magana da ubanku.
Kai, Hasken Annuri ce ta zo mu yi magana. Cewa ta daga ni sai ita take so a yi magana one on one, kuma kai ka da nan ka zauna.
Goma, kana gani na?
A wai kai a tunaninka ba mai ganin ka? Lalle kai ka bi tsohuwar mota buguwa. To kaga tashi kai nan. Nan za ka yi. Maza, nan maza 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 maza. Ka tafi a hankali. A'a.
Ka gagari ƙauye. Goma, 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 ga goma, ga goma.
Hasken Annuri. Ya na ganki a fada ta yau babu zato babu tsammani?
Wallahi ina tafiya ne Umma ta aike ni, kawai sai na haɗu da wasu su biyu. Kawai suka zara mun wuƙa suka karɓi wayana. Har da mari.
Mari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke din aka yi wa haka a garin nan ina nan. To ya suke, kin san su?
Ni ban san su ba gaskiya. Suna nan dai wasu baƙaƙe haka, ɗaya dogo ɗaya guntu haka.
Dogo da gajere. Na gane su. Amma dai ba su miki rauni ba ko? To zan hukunta su a bisa zanubansu. Duk wanda ya taɓa ki a garin nan, Hasken Annuri, kowaye shi, wallahi ba zan ɗaga masa ƙafa ba. Wayarki kuma da kike magana, ki kwantar da hankalinki, wayarki tamkar ta dawo hannunki ne.
Ruwan Jakara.
Kin ji? Dan yi murmushi mana mu gani.
Goma.
Ko ke fa?
Ka gagari.
Ya umma? To da Allah ki miƙa min dubun gaisuwa, ki ce mata kuma insha Allahu rabbi zan shigo.
Goma.
Har yanzu fa ban ga kin saki fuskar ki ba fa. Ke baki san yadda kike kyau ba ne idan kina murmushi. Da fa a ce a bakin hanya kike wannan murmushin, to tsaf za ki iya haɗa accident. Eh?
Ni abin da ya kawo ni kenan.
Wannan ne matsalar, na gaya miki baki da matsala, in dai dan wannan nake daina ɓacin rai. Ai wannan matsalar an gama da ita, kawai ki faɗi wani abun.
Ni zan tafi.
Ni? Tun yanzu?
Ruwan Jakara. Ruwan Jakara. Ruwan Jakara. Ruwan Jakara. Ruwan Jakara. Ruwan Jakara.
Kai, bugaggen banza, bugaggen wofi. Ka nemi guri ka zauna aka ce. Ka zauna. Ƙaton banza, kai kaɗai kana talayi sai ka faɗi ka je ka ji ciwo. Kaca. Ga kuma shirwa. Wani karambani ne ya kai ku kuka je kuka ƙwace wayar Hasken Annuri na? Ba ku san wace ce ita a guri na ba ne?
Ba wanda ya samu. Kawai yanayi ne da kuma yanayin gari, gari ya yi rumfa. Ya sa muka biyo hanya muka ci karo da ita, kawai muka karɓe ta.
Haka ne? To dan gari ya yi rumfa kawai sai ku faɗa kan 'ya'yan mutane, ku far musu, ku dinga karɓe musu wayoyi kuna zaluntar su. To ina wayas?
Ba mu siyar ba, tana nan.
Allah ya taimake ku. Zo ta nan. Na rantse da girman zatin Allah, da kun sake wani abu ya samu wayar nan, irin hukuncin da ake wa ɓarayi a Saudiya wallahi shi zan muku.
Ai ba a siyar ba.
Kai! Rufe mun baki, ina magana kana magana kamar wani mutum da mutum. Ba na so in ƙara jin muryar kowa a nan. Sa'a kuka yi ba ku sai da ita ba. Na rantse da Allah da kun sai da ita sai na hukunta ku a bisa zunubanku. To daga yau, tunda kun gane ta, duk inda kuka ganta ku dinga binta ku koma masu tsaron lafiyarta.
Idan wani abu ya same ta kuma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko zan farwa. Goma fa, ita wannan ɗin da kake gani ita ce ɓarin goma, gomiya kenan ta mata. Gomar mata ce, ni kuma na maza, na kusa ninka ma in koma goma sau goma. Fitsari.
Zaro wukan ne?
Ka ƙyale su. Kun gane yarinyar? To ku neme ta ku ba ta haƙuri. Kuma daga yau ku sa ido akan duk wanda kuka ga yana binta, to ku sani wannan kadarar goma ce. Na rantse da Allah, duk wanda ya taɓa wannan matar, kallon banza in yi mata, wallahi sai ne mai rashin mutunci. Kai ko fa ku da kanku da za ku koma gadinta, ba na so mutum ya kalle ta sama da so ɗaya. So ɗaya ne tak in ka kalle ta ka sunkuyi da kanka ci gaba da binta a baya, kar ka bari kowa ya ƙara kallon ta.
Ban san me yasa kika ce mu zo nan ba. Na ga ba ƙofar gidanku ba ne.
Eh wallahi baka da matsala. Akwai dalilin da yasa muka zo nan.
Allah ko?
Amma baka da matsala.
Masha Allah. Okay, to ya gari, ya kike?
Wallahi ƙalau ƙalau, lafiya ƙalau.
Ya su mama? Wallahi alhamdulillah. Masha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me ya faru?
Goma.
Waye goma? Malam, lafiya haka?
Lafiyar ce ta kawo haka. A ranar ce ta faɗo wani mai ƙararren kwana. Kai ka rasa inda za ka je ka baiwa furen naka ruwa sai a nan. To fa wannan ba tattausan fure bare irin wanda ka sani. Fure ne mai ƙaya wanda cinsa sai amala mai feshin wuta, kuma wannan amalan ba kowa ba ne illa ni. Goma.
Ok, na fahimta, irin ku ne wanda ake ta ba da labari a gidan rediyo ko?
A gidan rediyo kace ko? To bari in tabbatar maka da dabbancin da 'yan gidan rediyon suke faɗa mutane na yi, ina daga ciki babu makawa. Ranka fefe, sai bankare mun shi. Ku kama mun shi mana.
Sake ni mana. Kai kuka sake ni. Malam, ya haka ne, lafiya?
Wata tambaya ma kake yi? To a ranar ce ta faɗo wani mai ƙararren kwana. Kuma a yau ɗin nan da kake gani sai na aika ka inda ba a dawowa.